Batijjaniya TV da ke shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin a Tijjaniya.
Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a gidan talabijin na Batijjaniya TV, a inda muke kawo muku karance-karancen tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan watan azumi mai albarka. A inda za mu kawo muku fassarar karatun Alƙur'ani daga Khalifa Sheikh Muhammadu Suru, a inda yake karantar da tafsiri cikin fassarar shahararren littafin nan na tafsirin Alƙur'ani mai suna Fi Riyadut Tafsir, abin alfahari ga 'yan faidar Tijjaniya, wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas ya wallafa a cikin bayyana gwalagwalan ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Ƙungiyar Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsiri mai albarka daga cikin ƙudure-ƙuduranta na yaɗa manufofin faidar Tijjaniya. Ku biyo mu don kallo da sauraron wannan tafsiri.
Sun dawo bisa kazibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda sun karyata Annabi Muhammadu. Duk laifi ai ƙarami ne akan cewa karyata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fasulu da alaihim annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan kan ba wasu mutane Allah ya kawo ba, annabin suka karyata shi Allah ya ba dama akan su. Fasulu da alaihim annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya wakilta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan su bi qatl Quraiza, da kashe Banu Quraiza. Banu Quraiza GRA ne mai yawa a Madina. Daki ba mun zauna saboda mu yi tarihi ba ne, amma cewa aka ce Banu Quraiza kadai, wanda bai sani ba zai iya gane menene abin da ke cikin wurin ba. Dalilin zaman Yahudawa a Madina jiran Annabi Muhammadu, saboda yana cikin littafin su annabin ƙarshen zamani zai ƙara rayuwarsa a Madina. To suna jiran annabin ƙarshen zamani, amma su zatonsu su ne za su haife shi Yahudawa, sai ya zamanto ba su ba ne, Larabawa ne. Sai Annabi Muhammad ya fito ta hanyar Laraba. To tun da haka ya faru, sai suka ƙi annabi ƙiyayya ta iyaka. Ba irin sharrin da ba su shirya manzon Allah ba, ba wata mummunar kalma da take fita a bakin ɗan adam da ba Yahudi bai gaya wa manzon Allah ba. Ga makiyacin a Makka sun sa annabi ya baro garin su. Abu Sufyan ya haɗa jama'a la qibala lahum biha, wanda musulmi ba su da iko da za su iya fuskanta wannan jama'a. Irja'alkum junudun, ya da runduna ta zo muku min fawqikum min asfali minkum, ta sama da ƙasa, ta ko ina ma babu mafita a garin Madina. Musulmai kawai sun san sun gama yawo. Fa arsalna alaihim junudan rihan wa junudan lan tarawha. Allah ta ce muka turo iska da wata runduna wadda ido baya gani. Allah turo mala'iku. Bayan wai kullu adawatun wa kullu adawatin, ko wace irin kiyayya ana tsammanin ƙare ta ƙare, illa adawata man adaka an hasadi. Duk kiyayya tana iya ƙarewa, amma banda wanda ya kika akan hasada. Wanda ya kika akan hasada, to wannan kiyayya ce wanda ba ta ƙarewa. To Yahudawa sun ki manzon Allah saboda hasada ne. Da haka suka tayar wa manzon Allah alƙawali na ba za su yaƙi annabi ba, da annabi sun san su da kansu gaba da gaba za su iya faɗa da annabi ba. Annabi ce to ni ma ba zan yaƙe ku ba. Alƙawarin da za mu yi da ku, idan an kawo min yaƙi hari daga wani wuri, kar ku taimaka ma waɗannan mutane. Ba mu ce ku taimake mu akan faɗa da wasu ba, amma ku ka ku haɗa kai. Amma sai suka yi haka, suka haɗa kai saboda suna ganin dama ta samu. La ilaha illallah. Suna ganin dama ta samu wadda musulmi ba zai sake faɗa wata kalma a bayan ƙasa ba. Rundunar da Abu Sufyan ya zo da ita daga Makka da sauran ƙauyukan Makka, sai Banu Quraiza da sauran Yahuda suka tayar da manzon Allah alƙawali. Annabi ya ce a ce a same su. Annabi ya samu su kwafi wajen kwana 10 ba shiga garin ba fita. Sai annabi na kira, ya ku ƴan uwan aladai, ya ku ƴan uwan birairai. Suka ce ai wannan ba irin halinka ba ne, ai kai baka zagi, ai kai baka ashar. Suna gaya wa Annabi Muhammadu.
Ai annabi ba zagin sai ba, an taba mai da su bire da yayi wa kunu qidadatan khasi'in. An taba mai da su bire dai mutum ne musulmi, mutum musulmi din kenan, tunda masu littafi ne Yahudawa ne, amma ya ƙi Allah, ya ƙi Annabi Muhammadu. Sai aka bai lokacin Annabi Muhammadu bai zo ba, sai aka juya su lokacin Annabi Isa, aka mai da su bire rai. Gashi mutum amma biri, in ka kira sunansa sai ya daga kai, ba zai iya magana ba. Wasu aka mai da su aladai. Alade sai ka kira mutum ya san shi ne, amma ya jiya shi mutum dan adam, yau alade. Suka ce ai wannan ba sha'anin ba halinka ba ne, kai ba mai annabi ce to naji ni kuke so a dage musu wannan takunkumi da aka sa musu. Ce za ku yarda da hukunci na? Duk abin da na hukunta kun karba? Suka ce eh, to amma a turo musu dan uwansu su yi shawara da shi. Sai annabi ce ina Abu Lubaba ibn Abdul Munzir, ka je su yi shawara da kai. Da Abu Lubaba ya je, suka ce masa Muhammadu ya ce idan muka shiga cikin hukuncinsa wannan takunkumin da aka samu da za a ɗage. Kana ganin idan muka yarda da hukuncin nasa, menene hukuncin nasa? Ba zai faɗa da baki ba, sai ya haka da hannunsa, wai ma'ana annabi zai sa a yanka su. Dan Allah, Abu Lubaba musulmi ne ko ba musulmi bane? Mumini ne ko ba mumini ba? Sahabin Annabi Muhammad, duk abin da ya hango sai Allah ya tabbatar da shi. Ya nemi musu haka, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah, kaji ba, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasula, ka ku ha'inci Allah, ka ku ha'inci manzan Allah, wa tahuna amanatikum. To tun na sai jikinsa ya mutu, sai jikin sai bari yana ya taba kyarkyata, sai gaba zai dawo wajen manzan Allah ba, sai yayi Madina. Yayi Madina, da ya je ka san abin da yayi? Zuwa ya kai kansa a gindin wani ginshiki a cikin masallacin Madina, a cikin maraulan manzan Allah, ya ce a ɗaure shi, kada wanda ya kwance shi in ba Annabi Muhammadu ba. Annabi ya ga shuru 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 shuru, ba labari. Ci wai ina Abu Lubaba? Aka ce ya Rasulullah, ai kaji kaji, ai daga ce ya manzo ce shike da ya kai kansa wajen Allah, sai abin da Allah ya hukunta a kansa. Sai lokacin sallah a kwance, yanzu haka ginshikinsa yana nan da sunansa Usdunatu Abu Lubaba, yana nan a cikin rauda. Idan inda ake zama ɗin nan, daga inda aka sa Qur'anai din, ginshiki na farko daga gare shi sai gidan Annabi shine in ka duba za ka an rubuta Usdunatu Abu Lubaba. Har gobe ana tafa'uli da wannan ginshikin, ma'ana ana fata idan mutum ya saya taka dokar Allah, ya wa Allah ba daidai ba, ya zalunci kansa, yakan je wajen wannan ginshikin sai ya zauna ya haɗa jikinsa da ginshikin ya dinga istighfari, saboda Abu Lubaba ya kai kansa wurin Allah karɓi tubarsa. Har gobe ana yin haka. Subhanallah. Shikenan sai annabi ce a ji a ɗauko Sa'ad ibn Ma'azi. Sa'ad ibn Ma'azi annabi ce a ɗauko shi, aka ɗauko shi da jaki, aka zo da shi wajen manzon Allah. Ga Yahudawa duk sun taru, sun tara mata da ‘ya'ya da ƙananan yara da tsofaffi, suna tawa manzon Allah kuka, sun sa annabi mai tausayi ne. La ilaha illallah. Annabi ya ce to ana zuwa, Sa'ad ibn Ma'azi yana huskanto mutane, sai manzo ya ce qumu li sayyidikum, ku tashi saboda gidan shugaban ku. Gaba ɗaya aka tashi saboda wane ne? Saboda wa? Sa'ad ibn Ma'azi. Sa'ad ibn Ma'azi ya zo, annabi ya ce a tashi sai a girmama shi. Shi annabin shi ko in ya zo ya za a yi masa? Tambayar ku nake yi, idan shi annabi ya shigo jama'a, shi ko ya za a yi masa? Subhanallah. Aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fard anna yastaqimu, ayumkinu man lahu aqlun rajihun wa ma'rifatun yaraka wala yaqum. Ya taba fitowa sallallahu alaihi wasallam, ya fito cikin sahabbai haka, kamar dai a ce yadda barista ya fito ɗin nan, a ce ya fito a cikin ɗakin nan, Gaba ɗaya sai aka tashi tsaye. Sai manzo ce, a ni haka, ni ba basarake ba, dan kun gani za ku tashi tsaye? Kowa ya zauna abinsa, sai aka zauna. Subhanallah. Wata rana annabi na ana zaune ya fito kuma sai kowa ya dake, tunda annabi ya ce kada a tashi. Zai dumna sabit sai tashi yake cewa aqumu, ni zan tashi. Wal qiyamu ilayka fardu, tashi domin a girmama ka ya rasulullah wannan wajibi ne. Wa tarkul fard an la yastaqimu, barin abin da yake wajibi ina ta ina zai daidaitu ya zama abu miƙaƙƙiyar hanya. Ayi mikinu yanzu zai yi mallahu aqalun raji, wanda ke da hankali lafiya ya hankali ya raka wala ya kuma ya ganka amma bai tashi ya girmama ka ba. Me aka ce annabi ya faɗa a kansa? Ai girmamawa in ya shafi manya ko sun ce kada a yi ake yi. Saboda haka aka tashi a girmama Sa'ad ibn Ma'azi. Manzo Allah ce ga sunan Yahuda wannan, kai hukunci game da su. Ce ni ya Rasulullah, ce kai din fa. Yanzu ni ya Rasulullah ni ne zai hukunci duk abin da hukunta, ya ce duk abin da ka hukunta daidai ne, za a zartar da shi. Ya ce to ya Rasulullah, in dai hukunci nawa ne, duk wanda ke baligi a cikin su a yanka shi. Menene Abu Lubaba ya ce? Ya haka yi musu da hannu, ya bi a wuyansa da hannunsa cewa in sun yarda ga abin da za a yi. Ba shara suka yi da Sa'ad ibn Ma'azin ba, amma ya ƙarshen abin ya zama yanka. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron zaton mumini da hangen nesa mumini, saboda yana gani da hasken Allah. Da wannan hasken ne Abu Lubaba yayi, duk da dai ga yadda abin ya kasance, amma yaya ai Allah Allah ne, kuma na Allah ma na Allah ne. Ku zama na Allah. Man yakun lillahi, wanda ya zama na Allah, kana Allahu lahu, shi ma Allah zai zama nasa. Haka manzo Allah ce shikenan, a ji haka rami, aka haka katon rami. Manzo Allah ya ɗauki takobi ya ba sai da Ali da wasu samari, ya ce duk a sare su. Banu Quraiza kenan, Yahudan Banu Quraiza gaba ɗaya, jihar nasu gaba ɗaya aka tashe shi. Da an duba mutum, akwai wani yaro ɗaya da aka zo da shi matashi, ana ganin ko ya balaga ko bai balaga ba. Annabi ya ce a duba in dai akwai gashi a gemensa ko a bakinsa ko a mararsa ko a hamatansa, ya balaga, a yanka shi. Aka yi sa'a babu inda gashi ya fito masa a jiki wanda ba a haifa mutum da shi, kawai sai aka sallame shi. Amma gaba ta wajen mutum 700, mutum 700. Wa bani wa nafi an-Nudayr, wa nafi an-Nudayr, da koran mutanen Banu Nudayr, ƙwarai zaman bani Yahudawan Bani Nudayr. An san Banu Nudayr da aiko? Kuna karanta ya sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa menene azizul Hakim. Huwa allazi akhraja allazina menene kafaru min diyarihim li awwal al-hash. To waɗannan mutane Banu Nudayr, annabi ce aje su ma garin su, Yahudawa ne su ma. Su ran gwamna suka samu an yadda musu kowane gida a wa raƙumi ɗaya kaya. Duk abin da ke so a ɗauka, amma kayan raƙumi ɗaya, duk abin da aka mallaka a bashi a gurin na musulmi ne. Da gonakinsu da gidajensu. Ai ko yanzu aka ce maka gidan GRA ai daban ne da gidajen cikin gari. Shi ne Allah ke faɗa, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil ban ji ba, da aidil mumini. Saboda hasada da kiyayya da bakin ciki a can cikin gidajen sai su da ta fafasa gidajen su da kansu da hannayensu za su bai ba da gidan yau. Musulmai su kuma da ba gidan ne ya damuwarsu ba, su rusa gidan ta za ƙoƙarin su shiga gida, su kuma can suna ƙoƙarin ɓata can cikin gidan. Allah ce ku dai za ku dai bar gidan. Banu Nadir su kuma annabi ya kore su. Bayan an kore su, wa darabal jizya ta alaikum, kuma annabi ya sa musu gannu suna biyan jizya duk shekara. Da yaro da babba da namiji da mace, kowa sai ya biya kuɗi zama ƙasar Allah wa bayan Allah. Waye wakilin Allah? Annabi Muhammadu. Kuma za su ba da hatta yudul jizyata menene an yadin wahum sagiru, sai sun biya jizya hannu da hannu.
Saboda haka ba wai kaman kuɗin haraji ba ne. Kuɗin haraji shine wanda za a haɗa gari a ba wanda wakilin hukuma ya karɓa. A'a, wannan ba haka ba ne. Shi wannan kowa shi zai ba da nasu da kansa. Za su ba shi, Allah ce an yadin, hannu da hannu. To ga kuma annabi ya ce yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun sama ya fi hannun ƙasa. Saboda mi? Yadul ulya hiyal mu'ti. Hannun sama shine mai bayarwa. Wa yadus sufla mu'ta alaiha. Hannun ƙasa wanda aka ba. To kuma Allah ce su su ba da jizya. Idan za su bayar da jizya, hannuwa zai zama ƙasa tunda su ne masu bayarwa. Hannun musulmi kenan, tunda shine mai karɓa. Allah ce ba haka za a yi ba. Ya zo karɓar jizyan, kowa zai tara abinsa a hannu ne, ya tara hannu. Sai musulmi ya sa hannu sama ya ɗauka, saboda kada hannun musulunci ya zama ƙasa. Subhanallah. Hatta yudul jizyata an yadin musakir. Wa ja'alna jahannama, bayan wannan musiba ta halakar da su, sannan mun sanya wutar jahannama lil kafirina hashira, ta zama hasiran, shimfiɗa ko wajen zaman riman lil kafirina wa kafirai. Me suka rubuta? Mahabasan, wurin ɗaurewa, wurin wasijinan, kurkuku ga kafirai. Jahannama ta ce kurkukun kafirai. Inna hadha alqur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
وبشر إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن للي وأن القرآن يهدي ينا شريروا للتي هي أقوم ga hanya wata ta zama mafi dacewa, mafi daidaita. Alqur'anu, Qur'ani yahdi yana shiryarwa ila tariqatin lati, zuwa hanya wacce ita wannan hanya hi aqwam, ita ce mafi dacewa fi dunya, a nan duniya, wal akhirah, kuma hanya mafi dacewa a lahira. Kana so ka zauna lafiya, ka bi dokokin Alqur'ani. Qur'ani zama jagora a gare ka. Ba za a yi maka sallama gaban ka ya faɗi ba, ba za a ci ana neman ka baka ji ɗarɗar, sai dai baka bi Qur'anin ba. Sannan baka da kunci, ba za ka samu kunci a cikin zuciyarka ba. Ba wani abu wanda zai zo ya dame ka, daɗi ne ko kishiyarsa, sai dai baka bi Alƙur'anin ɗin ba. To dai an je lahira, ya an je lahira kan innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim menene rabbuhum menene ne bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Ya ka je lahira, ba wasu mala'iku ne Allah ya tara a lahira ba. Kai ka zo da ticket ɗinka, domin ka zo da ticket, akwai boarding pass ka riƙe, an baka shaida ka karɓo littafi. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Allah ya samu ciki. Kana zuwa ba wasu mala'iku aje magana aka ato kai zo ni ne abin nan naka. A'a, duk hanyar da ka bi ita wannan hanya ce za ta kai gidanka na aljanna. Ba kai a'a wannan ba gidanka ba ne, gidan wani. A'a, wanda suka yi imani suka yi aiki na ga innal ladzina amanu amilu salihati yahdi rabbuhum bi imanihim, bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im. Wa yubashshiru al-mu'minin. Sannan alqur'ani yana albishir ga masu imani, alladhina ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata ayyuka na gargaru, anna lahum ajran kabira, cewa suna da lada mai girma. Me ce shi lada mai girma? Ita ce aljanna. Na'am.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Inna wallazina amanu la yu'minuna bil akhirati atana lahum azaban alima.
Wa yukhbiru, an ji wancan aiko, wa yubashshiru almu'minina, ko Qur'ani yana albishir ga masu imani. Nan kuma wa yukhbiru yana ba da labari da annal ladzina la yu'minuna. Kaga su ba albishir ake musu ba, amma tunda sun zaɓi azabar, to wani lokaci sai a yi musu gatsiya ce muku ga albishir, fa bashirhum bi azabin alim. Tunda abin da suke so kenan, da haka suka ƙi yin imani da Allah, suka ƙi yin aiki na gari, sai a ce to ai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. To amma a nan Alƙur'ani yana ba da labari annal lazina la yu'minuna, cewa waɗanda ba su yi imani ba bil akhirati, da ranar alkiyama, a atadna lahum, mun shirya masu azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Wa yad'ul insanu.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Wa yad'ul insanu bil sharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula. Wa yad'ul insanu, dan adam yana addu'a bil sharri, amma addu'a ta sharri, ala nafsi wa kansa. Tsanani ne ya dame shi, talauci ne, rashin lafiya ne, maƙiya da suka sa shi gaba, wani hali ne ya samu kansa a ciki, ce ina ma shi da ya mutu ma ya huta. Wasu saboda izgili, wai ina ƙahon ma yake, su je su busa kawai, wai kowa ma ya tafi. Wannan izgili har yaushe? Wa ahlihi, yana addu'a wa iyalinsa da sharri. Ɗansa ya masa abin da ba daidai, kai Allah ya tsine maka, kai tsinanne ne, kada ka yi haka, za ka ƙara faɗawa cikin kunci, ba za ka sake ganin sa cikin alkhairi ba. A'a, yana addu'a ta sharri, du'a bil khairi, amma wurin da ya kamata yayi addu'a irin ta alkhairi. Malauku Allah shirye ka, kai dai ga kai da kake, Allah shirye ka. Abin da ya kamata kenan, addu'a ta alkhairi, ba addu'a sharri ba. Amma Allah shi dan adam sai ya addu'a ta sharri a inda ya kamata ya addu'a alkhairi. In damuwa ce, ka roki Allah ya yi maka. Duk tsananin da ka samu kanka a ciki, ka samu halin kakani kayi a cikin yanayi da ka samu kanka, kamar yadda Annabi Yusuf ya samu kansa a cikin damuwa game da sha'anin matan Misira, suna jan su zuwa ga aikin sabon Allah. Ce rabbu sijni ahabbu ilayya, Ubangiji kurkuku shi ya fi soyuwa a wurina, mimma ya da'una ni ilai, akan abin da suke kira na akan sai in je aikata. Cewa da yayi ahabbu ilayya, malamai suka ce da Allah ya ce annabi, Allah ya sa annabi su ce Allah ka kare ni sharrin matan nan, sai a kare su sharrin mata kuma babu kurkuku. Amma tun da ya kira kurkukun, to sai an je kurkuku. Kar ka yadda ka ga wai ka shiga cikin tsanani ka ce ko da abu kaza dai ko kaza, a'a, kar ka yi haka. Bai gagara Allah ba abin da kake so ya yaye maka, ya baka abin da kake nema. Kada a yanke ƙauna, kada a yanke ƙauna. Bukatunmu na ba su ishi Allah ba fa. Ce bukatunmu yanzu wanda ke cikin tsanani menene bukatarsa? Fita cikin tsanani. Mara lafiya ne menene bukatarsa? Lafiya. Mara kuɗi meye bukatarsa? Ya samu kuɗi. Mara mulki bukatarsa, kowa abin da kowa yake so. To abin bukatunmu nan ba su ishi Allah ba. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce farkonku tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshe, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljannunku, qamu ala sa'idin wahidin, kun tsaye akan bagire ɗaya, duk mu tattaru wuri ɗaya, kowanmu ya gaya wa Allah bukatarsa. Allah ce zai biya bukatar kowa daga cikin halittun nan na mutane da aljannu, ba zai tauye abin da ke wurinsa ba, sai idan allura ta shiga teku ta ɗago, abin da za ta kullo a ruwan nan ta ɗago da shi, in ya riƙe teku, to haka duk bukatun halitta a wajen Allah in ya ba mutane bukatunsu, ba zai tauye komai, buƙata ba ta ishi Allah ba. Wa kana al-insanu, haƙiƙa dan adam ya kasance ajulan, mai gaggawa, duk du'a ta hanyar addu'a, ala nafsi wa kansa da sharri. Kai ka yi addu'a sharri a kanka, duk halin da ka samu kanka ka nemi yayewa a wajen Allah, Allah zai yaye maka. Waja'alna al-laila wan nahara.
Eh? Cib da abu da muka karanta. Na makaranta daidai Allah ya ba mu lada. Na kuskure Allah ka yafe mana. Abinda ba mu gane ba Allah ganar da mu shi. Allah azurta mu yin aiki da shi. Albarkar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah na akwai tambaya? To. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wannan Maulana yana tambaya cewa menene hukuncin macen da ta tashi mahaifi ɗanta ya yarda zuwa jininta?
Ai ba a ji abin da ka faɗa ba. Rubutun ne bai yake ba ko? Hukuncin matar da mi?
Wannan yana cewa Allah ya saka da malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya tafi iyaye.
Amin.
Dan Allah malam, zuwa ne mutanen al'afa?
Mutanen
Al'afa.
Arafa?
Eh, yana cewa al'afa.
Mutanen a Araf.
Eh,
Karatun ne a Araf ne ko kuwa a Araf?
al'araf ya ake rubuta kenan.
To ai wannan sura ce mai zaman kanta cikin Qur'ani, kuma doguwar sura, suratul Araf.
To akan makalla, wannan tana tambayar cewa menene matsayin macen da ta sha magani domin jinin al'adanta ya tsaya domin ta samu ta yi azumi, me hukuncin?
Ba laifi in ta yi shawara da likita. Idan ta yi shawara da likita ya ce mata babu damuwa, ba laifi idan ta yi haka. Amma in ba ta yi shawara da likita ba, wannan kuma za ta iya janyo makanta cuta. Idan cuta ta same ta, kata zargi kowa sai kanta. Addini yusurun, addinin Allah mai sauƙi ne. Wannan yana kama da abin da malamai suke fatawa da shi a wajen aikin hajji, cewa mace ta yi haida, kwanakinta na haila bai kare ba, ga ɗawaful ifala, ga mutanenta za su tafi su barta, jirginsu lokacin dawowarsu gida ya yi, ita kuma ga jininta bai ɗauke ba, ba ta yi ɗawaful ifada ba. Wasu malamai suka ce za ta iya shan magani saboda jinin ya ɗauke ta samu ta ɗawaful ifada. Wasu suka ce a'a, ba za ta sha magani ba, saboda sai dai ta yi ƙunzugu haka nan ta je ta yi ɗawaful ifada, saboda rufe al'aura da tsarki a wajen sallah sharaɗi ne wanda yake na wajabci. Amma in sallah ta kama ko a tsirara za a yi, in ta kama ko ba tsarkin ma za a yi. To wannan rashin tsarkin da zai ba da dama a yi sallah ba shi, shi ne zai ba ta damar da za ta yi wannan kunzugon ta shiga ta yi ɗawaful ifada da wannan jinin nata. Wannan kuma suka ce bai ɗauke laifi ta aikata haramun ba, ta shiga cikin harami da najasa da datti ba tsarki. Za ka yi mamaki, ta aikata haramun, ta yi ɗawaful ifada ko? Ɗawafin ta fa yayi, wannan haramun ta aikata kuma yana nan. Kamar dai mutum mai sallah ya ji aljihun wani ko da waya haka, shi ko ɓarawo ne, sai dan kaikaita ya sa hannunsa ko a wajen abin da ya cire wayan ko ya cire yan kuɗaɗen. Haramun ya aikata, amma sallarsa ingantacciya ce. An fahimci abin da nake magana kai? Eh? To duka dai abin da malamai suka rubuta kenan, cewa wanda ya sata a cikin sallah, sallarsa ingantacciya ce, amma aikata haramun. Na'am.
Fatiha da salatul Fatiha.
Mai tambaya kan ashabul a'raf kuma wata magana ce daban. Menene? Yi ƙoƙari ka yi aiki mai kyau wanda za a je lahira aikin ka ya zamanto ya rinjaye mummunan aikin ka wanda za ka shiga cikin yan aljanna, ba ka zama akan yan la'arafi ba. Wa zai san waye yan la'arafi? Ba a gane yan a'rafi sai an je lahira. Ba a gane yan la'arafi sai an je lahira. Awo ne za a yi sai wanda ya kasa aikinsa ya hana shi ya tsallaka ya shiga aljanna, Sannan zunubin sa ya hana shi ya shiga aljanna, kyakkyawan aikin sa bai kai shi da shiga aljanna ba. Na ake magana la'arafi. Yan la'arafi mutane ne yan tsakiya, su ba sa nan ba sa nan. Eh, amma ƙarshe da insha Allah Allah ya fi musu yake yi ya shigar da su aljanna. Wannan shine ƙarshen magana. Ƙarshe Allah ya fi musu yake yi ya shigar da su aljanna. Na'am. Allah sa mu cika da imani. Allah mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah gafarta zunubanmu. Allah ka yafi kurakuranmu. Allah ka yi mana sutura madawwamiya. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Duk abin da ka ba mu Allah ka samu albarka a cikin sa. Allah jikan iyaye mu maza da mata, malaman mu na Qur'ani da na ilmi, sarakan mu, ƴaƴayen mu, ƴan uwan mu na addini suka riga Allah ya fi masu. Mummunan aikin su Allah ka gafarta musu, kyakkyawan ayyukan su Allah saka musu da alkhairi saboda alhurman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah wannan wata mai alhurma da ka kawo mana, ka karɓa mana azumin da muke yi ɗin nan, ka kiyaye mu batawa saboda alhurman annabin rahama. Allah ya sa azumin namu sakamakon sa gidan aljanna. Allah ka ba mu yarda ka ta har abada da fushi ba zai biyo bayan ta ba. Allahumma zidna ilman wa nuran wa imanan wa yaqinan. Allahumma zidna ilman wa nuran wa imanan wa yaqinan. Allahumma zidna ilman wa nuran wa imanan wa yaqinan. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaqi wa amalana min ar-riya'i wa alsunana min al-kadhibi wa a'yunana min al-khiyanati, fa innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Wa ghfir lana wa liwalidina wa auladina wa mashayikina wa ikhwanana fi ad-din wa ashabina wa ahbabina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilayna wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al-ahya'i minhu wal amwati, warzuqna kamal al-mutabi'ati lahu sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan fi afiyatin wa salama برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muna da shirye-shiryen addini, ‘yan uwa ku taho ku gani a Batijjaniya TV.